Gaskiya ne. Abin da ya faru a wurin ai kun ji. Bai nuna mana matsayin mu ba. Ina take yanzu ita wadda ta yi zagin? Ba an ɓoye ta ba? Ta Maiduguri ba an ɓoye ta ba? Ba da sa ita shikenan. Shikenan. Kuma an ka samu masu ɓoye su, masu ɓoye su su wane ne? Min jinsina, min jaldatina, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Min jinsina wa min jildatina. Su ne suka ɓoye su. Suka ɓoye su. Bahaushe dai sha kunyan duniya. Dai sha kunyan duniya. Allah sauka. Allah sauka. A gurguje kai ne na ƙarshe dan je topic ɗina na biyu.
Alagawar malam. Kwanaki kam.
To yanzu dubi, let's say, yanzu gashi na a cikin zafi kuke ko ba fanka ko? Generator ne fa na saya wajen miliyan 2, gashi nan kuna kallon sa babba. Zai ishi masallacin nan, ya isa gidana, ya isa asibiti. Billahi alladhi la ilaha, satin da ya wuce kullum man 10,000 nake saya. Kuma tunda babban generator ne, man 10,000 nan ba zai wuni ba ma. Ni yanzu inda da a ce ku kawo taimako a sayi mai ɗin da za a saka kuɗin sha fanka, da wuya tsere da 3,000 a nan. To kowace rana sai man 10,000. Sai da ku ga wannan ƙarami muke amfani da shi, man 1,000 da man galan ɗaya na fetur. Dai shi mu har mu gama wannan huɗuban a tashi ita. Amma wanda ku sha fanka abin ya ishe mu, ku ba za ku samu, sai dai ni na sayi generator da kuɗi na. Kai ba mun ɗan siyasa ne kawo min ba, kuɗi na cire miliyan 2 na saye shi. Ba ɗan siyasa ne kawo min ba. To amma mai ɗin ma da ku saya ku saka ba za ku iya ba. Ba haka malam Bahaushe yake ba ne? Komi shi a masa shi. Komi a masa shi, komi a masa. Ta kai mu cikin kuma da iya siyo drum guda ma in 100,000 ne ya kawo na, amma ba za ku iya ba. To ku sha zafin. Ku sha. Ku sha. Ai tare muke sha ko? Ku sha. Ku sha. A gurguje time.
Assalamu alaikum. Algawar malam, ina ƙara jaddada maganar da wancan yayi cewa wallahi muna tare da kai 100 bisa 100, bar ma 1000 bisa 1000 akan abin da arnan nan suke yi a ƙasar nan. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, malam, ba zai mutum ba zai jin bacin rai ba sai ya shiga ƙauyuka.
In ya shiga ƙauyuka, eh, wancan da ka je, eh.
Ka je Giya ɗaya.
Ka je Giya ɗaya.
Malam, a cikin kasuwa.
A cikin kasuwa na musulmai.
Haka zaka ga arnan nan suna abubuwansu, hankalinsu
Arnan. A kwance, very peacefully, a kwance.
Ba ma cikin local government.
Ba ma local government ba.
Ka bar local government.
Ka je ka shiga wani lungu can can.
Ka ga arne da babban shago.
Da yana sayar musu da magunguna, magunguna ma fake, fake ma, fake. Lafiya a kwance.
Hankalin shi a kwance.
Amma mu na ma kudu bai sai fito bakin titi ba ma. Daga mana. A to, malam Bahaushe.
Da kai malam, ka mana darasi a baya, ka ce mana akan jarunta. Wallahi sai mun daɗa tarbiyyantar da kanmu akan jarunta.
Jarunta gaskiya ne.
Sai mun daɗa tarbiyyantar da ƴaƴanmu akan jarunta.
Gaskiya ne.
Ga wannan hadisin annabi in ya inganta da annabi yake cewa man lam yaghzu wa lam yuhaddis
nafsahu bil gazwi ta maitatul jahiliya, haka ne. Wanda bai yi jihadi ba, bai sa wa ransa jihadi ban ya mutu, ya mutu ta jahiliya, ya mutu a banza. To yau duk musulmi haka suke, mutuwan banza suke. Yawanci abin da ke faruwa kenan yanzu. Wanda zuciyar ta mutu. Dama manzo Allah ce za a sa muku wahan. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, me wahan? Ya ce son duniya da tsoron mutuwa. To yanzu abin da ke damun musulmi kenan, ga son duniya ga tsoron mutuwa. Yasa ba za su iya kare addinin su ba, mutuncin su ma ba za su iya karewa ba, balle addinin su. To duk al'umma da ba ta iya kare addinin ta ba, ba za ta iya kare mutuncin ta ba, Allah wadare da ita. A gurguje. Magana agogo da Allah ka bashi. Haba. Muna magana ka sai ka ce minti ɗaya, minti ɗaya. Muna mai isar da sako da Allah. Abin da nake cewa ba, topic ɗinmu na biyu shine maganar siyasar Bauchi. Kuna da labari jam'iyyun nan guda biyu, da PDP da APC, sun yi zaɓe na fidda gwani na gwamna. Haka ne? Awwa. Dukansu sun yi. To, wata kalma da nake gaya ma 'yan takarar nan duk da suka zo guri na, kowa na gaya masa. A gaban ku nan Nura Manu Sora ya zo, haka ne? Wata juma'a waccar. Iya Marshal Sadiq ya zo nan, haka ne? Yawa, Halliru Jika ya zo nan. Faruk Umar ya zo, amma ba shi nan ya zo ba, ya same ni a waje. Talba ya zo nan. An gane wannan? Kusan duk 'yan takarar sun zo. Kalmar da nake gaya mu shine cewa dukkanmu da mu da ku mu addu'a Allah ya zaɓa mana mafi alheri a cikin ku. Nake ce, ya Allah, ka zaɓa mana mafi alheri, akhyarahum, amma bi rahmatika. Allah, da jin kanka da rahamanka, ka zaɓa mana mafi alheri a cikinsu. Kar ka zaɓa mana.